Salamun alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Garuwa, wanda Hauwa M. Masha ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Ummi cikin falo sai kaiwa da kawowa take, abun duniya duk ya bi ya dame ta. Saboda rashin ganin ɗan lelenta ya sa ta shiga damuwa. Musamman yau da bata san inda ya nufa ba. Ita dai ta san a tsawon tasowarsa bai taɓa fita irin haka ba ba tare da ya sanar da ita inda za shi ba. To amma yau kam me yasa ya mata haka? Bayan rashin sanar da ita da bai yi ba ya fice, kuma sai kiransa take amma shiru. Babban tashin hankalinta bai wuce ganin yadda take kiran wayar ba ba a ɗauka ba. Wannan shi yasa ta shiga damuwa sosai. Tun safe har zuwa wannan lokacin hankalinta ya kasa kwanciya. Zuciyarta sai kawo mata tunani take iri-iri, wanda sam ba su da daɗin ji. Dalilin da ya sa ta shiga addu'a kenan, tana neman masa kariya daga mahalicci. Haka ta tashi ta yi sallah, har ta idar ta gama addu'o'in da za ta yi, tana jiran ganin ikon Allah. Duk jikin da take cikin damuwa sosai. Duk jinta take cikin damuwa sosai da har ta kasa cin abinci. Falon shiru, babu abin da ke tashi sai ƙira'ar Sheikh Manshawi cikin tashar nan ta Saude Qur'an. Ta yi shiru tana sauraron karatun suka yi sallama a bakin falo haɗe da shigowa. Kowanne fuska babu annuri. Da sauri Umma ta shiga faɗin, "Alhamdulillah, son, ina ka shiga yau tun safe? Ka sa hankalina duk ya tashi, sai neman ka nake. Ina ka je kam? Duk layukan wayanka ma suna shiga ba ka ɗauka." Shiru yayi yana daɗa yin ƙasa da kai, sai shigewa bayan Bibi yake kamar wanda yake tsoron faɗin abin da aka tambaye shi. Shiru Ummi ta yi tana kallon ikon Allah tare da riƙe haɓanta. Wucewa Bibi yayi ya zauna saman kushin ɗin da ke falon. Cikin sanyin murya yake gaida Ummi da take bin su da kallon mamaki. Ta ƙasan idonsa yake kallon Ummi da take tsaye ita ma har lokacin bata zauna ba, kuma ta kasa barin gurin. "Wai daga ina kuke ma tukun? Duk kun wani yi min shiru kun ƙi magana. Na tambaye ka, kai kuma ka ƙi bani amsa ko?" "Ki yi haƙuri Ummi, wallahi uzuri ne ya sa muka fita ba mu sanar da ke ba. Amma insha Allahu ba zai sake faruwa ba." Bibi ya faɗa yana hararar Khalil da ya kasa zama. Sai yanzu da Bibi ya yi magana tukun ya matso kusa da Ummi. "Allah Ummi, ba da niyya na yi ba. Matsala ce ta sa muka fita ba mu sanar miki ba. Kuma dai ma lokacin fa bana jin kin tashi." "Yauwa Ummi, kin haƙura ko?" Cike da shagwaɓa ya yi maganar yana haɗe hannunsa alamun ban haƙuri. Murmushi ta yi tana matsowa inda yake. Ganin tana murmushi shi ma ya shiga murmusawa. Kunnensa ta riƙe ta ɗan murɗa kaɗan. "Ummi, wallahi da zafi, za fa ki cire min kunne. Don Allah ki yi haƙuri, na yi miki alƙawari ba zan sake ba." Duk maganar yana yin ta ne dafe da side ɗin fuskarsa da Ummi ta riƙe, idanunsa a rufe. Shi kam Bibi yana zaune yana kallon ikon Allah. Sakin kunnen ta yi tana faɗin, "Gobe ma idan ka tashi fita kada ka faɗa min, ka ji ko?" Bibi ta kalla tana murmushi. Sai dai yanayinsa kaɗai ta karanta ta sha jinin jikinta kan yadda ta gan. Zama ta yi lokacin shi ma Khalil ya zauna yana murza kunnensa, don da alama har lokacin bai daina masa zafi ba. "Khalid, lafiya kuwa kake na ganka cikin damuwa? Anya kuwa babu wani abu da ke damun ka?" Ta ɗan yi shiru na wasu sakanni kafin ta ci gaba da magana. Sai da ta yi masa nasiha mai shiga rai da ta daɗa sanyaya masa jiki da har yake jin kamar zai yi kuka a lokacin. Khalil ya yi gyaran murya yana faɗin, "Ummi, gaskiya ba lafiya ba. Dan kam yau al'amura duk sun daɗa cakuɗewa." Nan ya kwashe komai ya sanar da ita da ya faru a safiyar ta yau. Salati take ta zabgawa, ta dafe bakinta da hannu, sai juya zancen take tana kaɗa kai. Sun jima falon shiru babu mai magana zuwa wani lokaci sannan Ummi ta ja ajiyan zuciya tare da kallon su. "Yanzu waye kuke bari a gurinta?" Kallon kallo suka shiga yi tsakanin su biyun. Ba su ba ta amsa ba sai da ta sake maimaita musu tambayar. Ummi, ai babu kowa gurinta. Yanzu mu ma dawowar mu kenan, Zuhura kuma tana gida mun baro ta za ta yi abincin da za a tafi da shi hospital ɗin. "To amma kuma labarin ita Ashna fa, ina fatan dai kun sanar da hukuma halin da ake ciki ko?" Bibi ne ya shiga kaɗa kai alamar a'a, har za ta yi magana Khalil ya tari numfashinta. "I Ummi, na sanar da DPO ɗazun ta waya, amma lokacin na so a ce zuwa muka yi, sai dai kuma muna hospital, shine dalilin da ya sa ba mu je ba." "To alhamdulillah tunda hukuma sun san da ɓatan nata. Amma ni wannan al'amarin yana ɗaure min kai. Ɓatan 'yan mata biyu lokaci guda, kuma ta sace ta farko da ta biyu duk a cikin shekara ɗaya. Kai, Allah ya yi mana magani."
Ubangiji ya tseratar da mu daga sharrin masu sharri. Duka suka amsa da amin, sannan Khalil ya gyara zama yana shirin koro wa Ummi labarin abin da ya kawo sa a yanzun. Ummi, to amma mu fa zuwa muka yi ki sama mana wacce za ta zauna a asibitin. Wa kike tunanin za mu samu ya zauna da mama? Ina nufin ki sa a samo wata matar da za ta yi jinyar mama har zuwa lokacin da za ta samu sauƙi. Kin ga ko da biyan ta ne ma sai a yi idan za mu samu hakan. Ya yi shiru yana jiran jin amsar da za ta bayar. Murmushi ta yi irin nasu na manya, duk da ba na tsammanin za ta wuce 45 years. Lallai ma yaran nan, wato kuna so a samo wata matar daban ta yi jinyar mama ko? Shiru, babu wanda ya iya amsawa, sai ma kallonta da suke suna kuma buƙatar nemo wata mata da za ta yi wannan aikin. Ni aikin me nake da ya wuce zaman gida tunda Allah ya sa daɗin ku baya nan? Bari na kira shi na sanar masa halin da ake ciki, sai mu wuce. Yanzun babu kowa a gurinta, bai kamata a bar mara lafiya shi kaɗai ba. Ya kamata a ce mun hanzarta sai na kula da ita zuwa lokacin da Allah zai sa ta samu sauƙi. Daga nan kuma sai ku koma gida ku ɗauko min su Zuhura da kayansu. Bai kamata a ce an bar su su kaɗai a cikin gida ba tunda ba wani girma ne da su ba. Ni zan kula da su zuwa lokacin da Hajiya za ta samu sauƙi. Insha Allahu kuma zan kula da Hajiyan, Allah ya ba ta lafiya mai ɗorewa. Su kuma Allah ya bayyana mana inda suke idan da rabon mu sake haɗuwa da su. Ta ƙare maganar fuskarta da annuri shimfiɗe samanta. Su ma maganar ta Ummi kam ta yi musu daɗi sosai, wanda har suka rasa bakin magana. Cike da jin daɗi suke ma Ummi, cike kuma da jin daɗi mara misaltuwa. To amma Ummi, akwai fa wata sabuwar matsalar. Khalil ya katse musu maganar da suke daidai lokacin. Da mamaki take kallon sa, matsala kuma ta me kenan? Bayanin tafiyar da za su yi zuwa Dutse suka yi mata da manufar da za ta kai su. To amma yaushe kuka shirya yin tafiyar? Ta yi tambayar tana son sanin lokacin da suka yanke tafiya. Ummi, ai mu da a gobe ma muke son tafiya tunda dai an ce da sanyin safiya ake kama fara ko? Gaskiya ne, to Allah ya biya ku da sakamako mafi kyau kan wannan niyyar taku. Ta ji daɗi sosai da bayanin da suka yi mata, ta kuma yi musu fatan alkhairi cikin abin da zai kai su, da addu'o'in samun nasara. Daga haka ta miƙe ta shiga shirin tafiya hospital gurin mama. Zuhura har ta gama abin da za ta yi a kicin ɗin ta fito, babu kowa cikin falon sai Fatahiyya kaɗai da su Hanif. Ina su Yaya Khalil suka shiga kuma? Ta yi tambayar tana jiran jin amsar da za su ba ta. Fatahiyya kam kasa magana ta yi don da ganin alamu ta ci maza a gurin Bibi. Riƙon da ya yi mata ba na wasa ba, shi ya sa har yanzu tana nan tana faman murza wuyanta. Dan ma Allah ya taimake ta Khalil na gurin ya kai mata ɗauki, da kam sai ta fi haka jin jiki. Ya Zuhura sun fita, amma kamar dai masallaci suka tafi. To amma kuma idan masallaci ne ai ya kamata a ce zuwa yanzu tuni sun dawo tun da gashi har ana sallar la'asar ne fa. Amma yau Zuhura, ba kya ganin ko sun jira su yi la'asar ɗin ne kafin su dawo? Khalifa ya faɗa. Eh to kuma fa haka ne. Maza ku je ku yi sallah ku zo ku ci abinci kun ji? Amma fa a yi wa mama addu'a kun ji ko? Cikin sauri suka tashi suka nufi yin sallah. Da yake sun san warning ɗin da Bibi ya yi musu kan rashin yin sallah. Idan aka ba shi labarin ba su yi sallah ba su da shi ne. Shi yasa tana yi musu magana suka yi saurin tashi don yin sallah. Bayan lokaci mai tsayi suna zaman jiran Bibi ya dawo don tafiya hospital ɗin, amma shiru har bayan sallar Maghrib. Sai bayan da aka idar da sallar isha sannan suka shigo gidan, shi ma a gurguje suka shigo. Nan Khalil ya yi ma Zuhura bayani don shi kam Bibi ko tsayawa bai yi ba ya shige. Haka suka shige kowa don haɗa kayan da yake buƙata sannan suka fito, lokacin Khalil har ya yi waje. A falo Bibi ya tadda su, nan kuwa ya tsaya kansu fuska a ɗaure ya ja musu kunne kan duk wanda aka ce masa ya yi wani abu na ba daidai ba to ya kuka da kansa. Dan kam zai ma yaro hukunci daidai da abin da ya yi. Jikin Fatahiyya ya sake yin sanyi don ita kam tana tunanin wannan faɗan na Bibi da ita yake ba kowa ba. Shi yasa ta daɗa sunkuyar da kanta ƙasa, uwa wata munafuka. Har suka bar gidan babu wanda yake ƙwaƙƙwaran motsi cikin motar, haka suka isa gidan su Khalil inda za su soma sabuwar rayuwa da babu mama cikinta. Ɗakin take ƙarewa kallo tana yamutsa face, ko gama shiga ɗakin bata yi ba ta ji an rufe ƙofar ɗakin. Taɓa baki tayi ta ci gaba da abin da take na daga yamutsa fuska, haka har ta isa bakin mirror ɗin ɗakin. Kan stool ɗin gurin ta zauna tana ɗaura kanta kan ƙafarta, duk ta wani takure kamar wacce take jin mugun. Kusan awa guda bata ji motsin kowa ba, hakan ya sa ta sauka daga kan stool ɗin saboda ta gaji da zaman gurin. Can wani space ta gani tsakanin closet da bango ta shige ta daɗa takurewa, sai yanzu da ta ga dare ya yi sosai wani tsoro ya shige ta. Duk tunanin gida da mama shi ya fi damunta. Ko wane hali su mama suke ciki da suka ji labarin an sace ta?
Wani tunanin da ta yi shi ya sa ta sa kuka mai tsuma zuciya tana yi tana surutai ita kaɗai. Wayyo! Ni shikenan ba zan sake ganin mama ba da su Zuhura? Wayyo Allah, sun sace ni, ba za su sake bari na na ga mamana ba. Tana tsaka da kukan aka turo ƙofar haɗe da shigowa. Dube-dube ya gama yi cikin ɗakin amma bai ganta ba, kuma dai ya tabbatar da ya kulle ɗakin tana ciki. Ƙarasa shigowa ya cikin ɗakin bayan jiran da ya yi da magana ya ji shiru. Ya nufi door ɗin toilet ɗin amma wayan babu kowa. Can tsakanin closet da bango ya hango ƙafafunta, da yake ɗakin akwai haske. Gurin ya nufa yana mamaki me kuma take yi a nan. Ƙarasawa ya yi gurin da take da niyyar yin magana, sai dai me, tun kafin ya isa ya fara jiyo kukanta da ba a ji sosai sai an matso kusa da Beauty, me ya same ki kike kuka? To fa wata sabuwa in ji 'yan caca. Su Ashna kuma an koma Beauty, amma fa ba a bakina ba, a bakin Big. Haba Kubra, me kuma ya kai ki kwanciya da wannan almurin ke da dama ba lafiya ba? Ai sai ki ja jikin naki ya daɗa yin zafi. Shigowar Baba Zuwaira kenan gidan ta tarar da Kubra kwance tsakar gida saman tabarmar kaba. Ɗan ɗagowa da kanta ta yi kaɗan ta kalli Baba, sannan ta sake maida kanta ta kwantar saman hannunta da ta yi matashi da shi. Sannu da dawowa, Baba. Yauwa ƴar, kin ga na ce zan aiko miki da magani shiru. Ga shi da gani jikin naki ke damun ki. Yau kam Isa bai fito da wuri ba, shi ma sai yanzu da zan taho na biya na gan shi. Shi ne yake shaida min gona ya je dubawa. Allah dai ya taimaka, na samo miki maganin. Yi maza ki tashi ki sha, kin ji? Idan aka jima an yi sallar isha'i sai ki kwanta, kin ji ko? Allah dai ya baki lafiya. Duk maganar nan da Baba Zuwaira ke yi, hankalin Kubra ba a kanta yake ba. Tunani ne iri-iri, duk zuciyarta ta cunkushe. Jin da take a wannan lokacin tana so ta yi kuka ko za ta samu sauƙin raɗaɗin da ke damunta a zuciyarta. A cikin kwanakin nan tana yawan yin mugayen mafarkai da wani mutum da har zuwa yanzu ta kasa tantance waye ne. Sai dai duk lokacin da za ta gan shi cikin muguwar damuwa take ganin sa. Wannan dalilin da ya sa mafarkin ya tsaya mata a rai. Yawan mafarkin da take da shi ya sa ta shiga damuwa da ta haddasa mata ciwon jiki da take fama da shi cikin satin. Sai da Baba Zuwaira ta taɓa ta sannan ta tashi ta zauna haɗe da karɓar maganin tana juya shi a hannunta. Da ƙyar ta samu ta sha maganin sannan ta tashi da nufin yin sallah. Tun misalin ƙarfe 8:30 na yamma ta yi wa Baba Zuwaira sallama ta shige ɗaki. Ita ko baban a lokacin tunaninta duk jikin ke damunta. Ta dai bi ta da fatan samun sauƙi, fuskarta duk alamun damuwa da halin da ‘yar tata take ciki. Ko da ta shiga ɗakin bayan ta kwanta, nan ta shaƙi kukanta har ta gode wa Allah. Sai bayan ta gama kukan ta tsaya tunanin mene ma ya sa ta kuka haka. Tana wannan tunanin bacci ya ɗauke ta cike da mafarkai iri-iri. Gari na wayewa suka hau shirin barin garin. Misalin ƙarfe 10 na safe suka yi wa Ummi sallama suka miƙi hanya. Bayan ɗimbin nasiha da suka sha a gurinta sannan ta musu fatan dawowa lafiya. Sai da suka biya suka ga jikin mama, sai dai fa har zuwa wannan lokacin ma mama bata san ma wanda yake kanta ba, bare ta samu damar yin magana. Daga nan suka ɗauki hanya sai garin na Jigawa. Tafiya ta miƙa a ɓangaren su Bibi inda babu wanda ke wata magana. Hakan ne ya sa tafiyar nasu ya zama kamar na kurame. Ƙarfe 1:15 motarsu ya faka a ƙofar wani madaidaicin gida. Ginin gidan daidai na talaka da ke cikin rufin asirin Ubangiji. A cikin garin na Dutse unguwar shiru babu hayaniya. Fitowa Bibi yayi yana tsaye yana tunanin ko ina ne gidan daga cikin jerin gidajen. Sun shafe tsawon lokaci suna jira a gurin ba tare da ganin kowa ba. Sai zuwa can wani ɗan dattijo ya fito daga zauren ɗaya daga cikin gidajen. Da alamu shi ma kamar gona zai tafi duk da wannan tsufan nashi. Ganin mota tsaye bakin ƙofar gidan ya ɗan kalli motar da mamaki a tare da shi. Da sauri Khalil ya kalli Bibi. "Man, ya kamata fa mu tambayi wannan dattijon tun kafin mu rasa wanda kuma za mu tambaya." Kallonsa Bibi ya tare da murmushin ƙarfin hali sannan ya sake buɗe motar. Karo na biyu ya fita cikin sauri. Matsawa ya kusa da dattijon ya yi masa sallama fuskarsa da fara'a. Shi ma dattijon ya mayar masa da murmushi tare da amsa masa sallamar da ya yi masa. Bayan Bibi ya gaida shi ya amsa masa, sai kuma shiru ya ratsa tsakaninsu. Tunanin Bibi ta ina zai fara masa bayanin abin da ya kawo shi. Shi kuma dattijon yana kallon sa ne irin na rashin sanin nan. "Samari, daga ina haka? Sai dai kuma ban shaida ka ba." Sai da Bibi ya sake yin murmushin kafin ya fara magana. "Baba, daga Kano muke, to dama akwai wani gida da muke nema, kuma dai gaskiya baba gidan ne ya ɓace mana saboda shekarun da yawa." Murmushi dattijon ya yi irin nasu na manya kafin ya tambayi Bibi. "Ɗana, wane gida ne kuke nema haka?" "I to baba, gidan Malam Abdu mai almajirai muke nema, ko nan ne unguwar da yake?"
Murmushi dattijon ya sake yi masa tare da girgiza masa kai. Ƙwarai kuwa, nan ne unguwar da yake, ga ma gidan da kuke nema nan kusa da kai. Ya faɗa tare da nuna ƙofar gidan da ya fito yanzun. To amma wa kuke nema a gidan, shi kuke nema ko wani daban kuke nema? Sosai Bibi ya ji daɗin samun gidan da suka yi ba tare da sun sha wahala ba. Fuskarsa ɗauke da jin daɗin hakan ya furta, "Baba yana raye ne ko kuwa?" Sosai ma kuwa ɗan nan, sai dai ya jima yana jinya, don a halin da ake ciki ma yana kwance. Sai dai a tayar da shi saboda ƙafafunsa da suka samu matsala. Ayya, Allah ya ba shi lafiya. Amma baba, idan da hali muna son ganin sa ne, don shi muka zo garin nan. To to to, kada ka dami yaro, bari na shiga na sanar masa da yana da baƙi tukunna. Da sauri Bibi ya amsa da to baba, mun gode sosai. Sai da ya ga shigan dattijon tukun ya jiyo ta saitin window ɗin da Khalil yake tsaye tare da knocking. Sauke glass ɗin yayi yana kallon sa. Ya ina fatan dai mun yi nasara. Sosai ma kuwa, Allah ya taimake mu wallahi. Ashe ma a ƙofar gidan muka tsaya. Kai amma fa na ji daɗi sosai wallahi. To amma kaka yana raye kuwa? Sai da ya yi wani ƙayataccen murmushi kafin ya amsa. Ƙwarai kuwa, sai dai kuma an ce ba shi da lafiya yanzun haka ma. Yanayinsa ya ɗan sauya lokacin da ya faɗi hakan, shi ma Khalil ɗin yanayin da yake kan fuskarsa kenan lokacin da ya ji hakan. Allah dai ya sa ba wani serious ciwo ne da zai sa ya kasa fuskantar dalilin zuwan mu ba. Khalil ya faɗa yana sauraron ya ji me Bibi zai ce kan hakan. Amin kam, don wallahi har murnar da nake yi ya soma ɓacewa. Gaskiya ina cikin damuwa yanzun haka da na ji wannan maganar. To Allah ya sa dai babu wani abu da zai mayar mana da farin cikin mu baya. Suna cikin maganar dattijon ya fito yana waigawa ya ga ina saurayin ya nufa kuma, bayan ya bar shi tsaye a ƙofar gidan. A jikin motar ya hango shi ya jingina, ƙarasowa ya da murmushi a fuskarsa. To samari, za ka iya shiga, yana sauraron zuwanka. Kallon Khalil ya yi da yake ƙoƙarin fitowa daga motar, suka ma juna murmushin ƙarfin hali, sannan suka bi bayan dattijon zuwa cikin gida. Mata ne da ƙananan yara waɗanda ba za su iya aikin gona ba suna ta aikace-aikace a tsakar gidan. Gaisuwa kam su Bibi sun sha ta, musamman da aka gansu da shiga da ta bambanta da yanayin 'yan garin. Haka suka yi ta wucewa har suka isa turakar mai gidan. Shigarsu suka tarar da wani dattijo da ya fi wanda ya rako su tsufa a kwance. Ƙafafunsa sun kumbura sosai, suna tsatstsafar da ruwa ta jikinsu. Da tausayawa suke kallon sa, wanda duk mai raunin zuciya idan ya kalli ƙafafun sai ya yi masa hawaye. Inda tafin ƙafar tasa ya yi wani irin sai wata irin saɓa yake kamar jikin maciji. Kallon yanayin da yake ciki ya sa jikinsu daɗa yin sanyi, don har sun yanke tsammani da cewa wannan dattijon zai gane duk wani bayani da za su yi masa a wannan lokacin. Sai dai kuma maganarsa ta ba su mamaki matuƙa. Marhabin lale. Juyawa suka yi suka kalli juna da mamaki, sannan kuma suka kalli dattijon da ke kwance. Guri suka samu suka zauna, nan dattijon da ya rako su shi ma ya samu guri ya zauna daga gefen wannan dattijon da ke kwance. Samari, daga ina haka? Ban shaida fuskokinku ba. Sai da suka sake kallon juna suka yi murmushi tukun Bibi ya juya ya kalli dattijon tare da faɗin, "Baba, mu baƙi ne daga garin Kano, sai dai kuma ba lallai ne dama a ce ka gane mu ba." Ƙura masa ido dattijon ya yi, da alama akwai wani abu da yake son karanta a kan fuskarsa da har ya sa yake masa irin wannan kallon ƙurillar. Yanayin kallon da yake masa ne ya sa yin shiru yana bin sa shi ma da ido haɗe da murmushi. Ya Kanan, zo maza, matso kusa da ni ka ji, zo. Ina ji a jikina wannan yaron duk inda ya fito jinina ne shi, duk inda ya fito. Da mamaki suka sake kallon juna shi da Khalil, inda Khalil ɗin ya ɗaga masa kai alamar ya je gurin dattijon. Matsawa ya kusa da dattijon, shi kuma sai ƙoƙarin miƙewa yake ya zauna. Da sauri ɗaya dattijon ya rako su ya miƙe ya kama shi ya zaunar. Hannunsa ya miƙa ya riƙo Bibi yana daɗa kallonsa. Tabbas ko tantama babu, wannan yaron duk inda ya fito jinin Safwan ne. Allah sarki hikima. Yaro, ina ka baro Safwan ɗin? Yana raye ko kuwa ya mutu ne? Iya tsawon wannan lokacin Safwan ya watsar da mu sam, ya ƙi zuwa ya gan mu duk tsayin waɗannan shekaru, ina ya shiga haka? Ganin bai ba shi amsa ba ya sa shi sake faɗin, "Yaro, ka sanar da ni ko dai da gaske Safwan ɗin ya rasu kamar yadda nake mafarki?" A lokacin da ya yi wannan maganar idanunsa har sun kawo ruwa wanda suke shirin zubowa saboda rashin sanin amsar da za a ba shi. A'a baba yana. Bibi ya faɗa, wanda faɗar hakan ya sa Khalil ya kalle shi zuciyarsa cike da tunani. To ka ji mutumin nan yana neman ɓallo mana ruwa? Idan har Abba yana raye, a wane bigire yake rayuwa, ko kuwa ya san inda Abban yake da har ya faɗi haka? Saurin katse tunaninsa ya yi ya sake maida hankalinsa akan abin da Bibi zai faɗa. To alhamdulillah da har kuwa yana raye. Amma me ya faru tsawon wannan shekaru ya kasa zuwa ya gan mu bayan ya san muna raye?
Kuma muna cikin garin. Idan ma a ce bana raye, shin ba ga 'yan uwansa nan ba da suke ciki ɗaya, ko kuwa shikenan ya yanke zumunci da mu? Jin maganar Baba Abdu yayi kamar zubar wuta a jikinsa, cikin zuciyarsa yana jinjina kalaman da zai sanar da Baba a wannan halin da yake. Sai da Bibi ya ƙarfin hali sannan ya fara magana, duk wani labari da ya shafe su tun daga barin garin har zuwa wannan lokacin da yake zaune a gabansa. Bai ɓoye masa ba ya sanar da Baba Abdu, amma banda labarin ɓatan Ashna. Al'ajabi da mamakin abin da ya faru cikin labarin da Bibi ya sanar ma da Baba Abdu ya sa shi kuka yana faɗin, lallai wannan al'amari da ya faru tabbas muƙaddari ne daga Allah. Allah ya tsara haka sai ya faru da ku a rayuwarku. Babu kuma wanda ya isa ya tsallake ƙaddara. To amma ina ita mahaifiyar taku da sauran 'yan uwanka da kace suna nan? A wane hali suke yanzu? Kuna tare gaba ɗaya a guri ɗaya ko kuwa? Duka tambayoyin Baba Abdu ya jero wa Bibi ba tare da ya jira amsar wasu ba. Eh Baba, muna tare da su can garin Kano, sai dai kuma ita mahaifiyar tamu a halin yanzu ba ta da cikakkiyar lafiya, wanda ta kai ga har ba ta iya shaida wanda yake kanta. Subhanallahi, wannan wane irin ciwo ne haka ya same ta? Baba, mu ma dai gaskiya ba mu san wane irin ciwo ba ne, tunda likita ya shaida mana suna buƙatar ganin wani babba daga zuri'armu don su yi magana da su, to mu kuma babu kowa a tare da mu. Shi yasa muka yanke hukuncin neman ku mu sanar muku halin da muke ciki. Dattijon da ke gefe ne ya miƙe tsaye cikin fushi. Wato da can ba ku neme mu ba sai yanzu da al'amura suka gama cukurkuɗe muku kuka lallaɓo gurin. To kuma tashi ku ɗebi tsummokaran jikinku ku ƙara gaban mu. Mu ba abin da za mu iya yi muku a halin yanzu. Mu ma fama muke da namu mahaifin, kun dai ga halin da yake ciki. Saboda haka maza ku tashi ku koma, babu abin da za mu iya yi muku a halin yanzu. Ita mahaifiyar taku za ta iya yi muku komai ai na rayuwa, ciki kuwa har da samar muku wasu dangin uban. Jikinsu duk ya yi sanyi da jin furucinsa, suna sauraron yadda yake ta faɗa. Shi kuwa Baba Abdu yana zaune yana kallon ikon Allah yadda ɗan nasa yake ta faɗa kamar zai ari baki. Murmushi ya sake yi kallon ɗan nasa da ya kasa yin shiru har zuwa lokacin. Ganin bai gane me shirin nasa yake nufi ba ne ya sa shi yin magana. Ya isa haka, Khalid. Kallon kallo suka yi tsakanin Khalil da Bibi, sannan kuma suka juya suka kalli mutumin da ke faɗa. Ganin ya yi shiru a lokacin suka sake kallon Baba. Banda abinka Khalid, ina kai ina faɗa ga waɗanda ba su da laifi. Ko Ubangiji idan muka masa laifi yana haƙuri da mu ya kuma gafarta mana. Kuma Ubangiji baya taɓa kama bawa kan laifin da ba nasa ba. Ka yi haƙuri Baba, raina ne ya ɓaci shi ya sa. Ɗan murmushi ya yi sannan ya yi gyaran murya, Allah sarki Murja. Allah ya ba ta lafiya. Shi kuma Safwan idan yana raye Allah ya bayyana mana inda yake. Gaba ɗayansu suka amsa da amin. Da gani dai wannan da yake zaune kusa da shi shine Khalid ɗin ko? Kaka ya tambaya yana murmushi, shi ma duk su ma suka murmusa tare da amsa masa. Juyawa ya kalli Khalil, shi kuma wannan abokin nawa fa? Ya tambaya yana ‘yar dariya. Khalil sunana kaka. A Ibrahim Khalil kenan, to Allah ya muku albarka da kuka zo neman mu bayan lokaci mai tsawo. Khalid, ka sa a kira sauran 'yan uwanka da mutanen gida yanzun, ina son ganin su. Baba Abdu ya faɗa yana kallon ɗayan dattijon da ke tsaye har lokacin. Da sauri ya fito da aiwatar da saƙon Baba. Bayan wucewar wani lokaci cikin turakar ta ɗinke da jama'ar gidan, manya da yara, kowa ya matsu ya ji me Baba zai sanar musu. Haka mai mahimmanci da ya tara su gaba ɗaya. Sai da ya yi gyaran murya yana jingine jikin filo sannan ya kalle su ɗaya bayan ɗaya ya fara da faɗin: Alhamdulillah da Allah ya nuna min wannan rana da na jima ina sauraron zuwanta a tsayin rayuwata. Dalilin da ya sa na tara ku ba komai ba ne face sanar da ku wani muhimmin al'amari game da Safwan da iyalinsa, wanda wasu daga cikin ku sun san shi, wasu kuma ba su sani ba. Take Baba Abdu ya jaddada labarin Safwan da iyalinsa, ya sanar da su da duk wani abu da ya faru da shi bayan barinsa garin kamar yadda Bibi ya sanar da shi. Yana gama ba su labarin turakar tasa, kowa da ke ciki ya ɗauki salati, masu kuka na yi, masu jinjina lamarin na yi. Bayan wani lokaci aka samu kowa ya shiru sai jimami da kowa ke yi da abin da ya faru. Baba Abdu ya kalli Bibi da ɗan murmushi a fuskarsa yake faɗin, ka ga wannan? Ya nuna dattijon da ya rako su ɗazun. Sunansa Khalid, shi ne babba cikin ‘ya'yana. Sannan wannan shi kuma sunansa Sulaiman, sai kuma wannan Ayuba kenan. Sannan sai mahaifinka, daga shi kuma sai ƙanwarsu da ta rasu shekaru 7 da suka wuce, wato Falmata. Waɗannan kuma ya nuna matan da ke gefensa matansu ne. Haka ya yi ta nuna masa su ɗaya bayan ɗaya yana gabatar da su a gurinsu. Sannan shi ma ya gabatar da shi a matsayin ɗan uwansu da ba su sani ba sai wannan lokacin. Hira sosai tsakanin mutanen falon ana ta daɗa gaisawa. Sannan Baba Abdu ya sallame su, kowa ya fice aka bar su daga shi sai su Bibi zaune cikin turakar nasa. Nan da nan aka tashi girki na musamman a gidan saboda zuwansu.
Tarba da karamci kam sun samu gurin mutanen gidan wanda ba su taɓa tunanin samunta daga gurin mutanen ba. 2 days later. Kwanaki 2 kenan da zuwan su garin wanda suka sa ran a washegari za su yi haramar barin garin idan Allah ya kai mu, ko don sanin yanayin da jikin Mama yake a halin da take ciki, ko an samu ci gaba ko kuma akasin haka, Allah shi ne masani. Farin ciki kam suna cikinsa tun daga zuwan su garin har zuwa wannan lokacin. Kullum cikin hira suke da kaka da kuma su Baba Khalid, suna daɗa ba su labarin zaman su da babansu. Wani abin idan sun faɗa sai dai su yi dariya, wani ko har da ƙwalla saboda rashin tabbas akan Abban yana raye ko akasin haka. Yau tun safe suke shirin komawa Kano kamar yadda suka sanar da kaka, dama kwana 3 suka zo da niyyar yi. Sai da ya haɗa su ya musu nasiha sosai kan su riƙe zumunci. Sun yi masa godiya tare da alƙawarin dawowa nan da wani lokaci ba mai nisa ba. Sosai ya ji daɗin hakan, sannan ya yi musu alƙawari da sun koma zai turo su Baba Khalid su zo su duba su. Sun ji daɗi sosai da yadda aka karɓe su, sannan suka yi sallama da su suka ɗauko hanyar dawowa Kano. Kimanin kwanaki 2 Kubra bata samu ta fita gurin sana'arta ba kamar yadda ta saba. Duk jikin ya takura mata da ciwo a kwanakin da ya sa ta kasa fita. Dalilin da ya sa Baba Zuwaira ta daɗa sa ido kenan kanta, tana daɗa bata kulawa ta musamman saboda yadda take ganin jikin nata. Yau ta tashi jikin da sauƙi sosai har tana iya yin komai da kanta. Tashi da sassafe ta share gidan ta gyara ko'ina, sannan ta shiga ta yi wanka. Ta fito kenan daga toilet ɗin Baba Zuwaira ita ma ta shigo gidan ɗauke da roba a kanta. Sororo ta tsaya kallon ta tana kuma kallon gidan don tana da tabbacin ita ta yi wannan aikin. Ƙarasowa ta yi cikin gidan tana son yin magana. "Sannu da dawowa Baba, yauwa 'yar nan." Ta faɗa tana bin Kubran da kallon mamakin yadda ta ganta. Bayan a kwance ta bar ta, ta yaya kuma yanzu za ta ganta ta miƙe kamar ba ita ba? "Sannu, kin tashi?" "I wallahi Baba, ai jikin da sauƙi sosai, har ina jin yau ma zan iya fita." Da sauri Baba Zuwaira ta katse ta tana faɗin, "Haba, haba Kubra, me zai hana ki ƙara haƙuri zuwa jikinki ya sake warwarewa? In ya so sai ki fitan ko kuwa?" Cike da taɓara irin ta 'ya'yan fari kuma na ƙarshe ta hau buga ƙafa tana faɗin, "Ni wallahi a'a, ban yarda ba, na fa samu sauƙi sosai." Kallon ta Baba Zuwaira take tana sake buɗe ido tana kallon ikon Allah. "To ai shikenan tunda kin dage. Allah ya ba da sa'a kuma Allah ya ƙara sauƙi, kin ji?" Tsalle ta yi sosai tana ta murna Baba ta amince mata za ta koma gurin sana'ar tata. Cikin zumuɗi ta hau shiryawa yau da yake ita take son fitan, bata ɓata lokaci ba ta yi ta gama shirinta. Sannan ta yi wa Baba Zuwaira sallama. Daidai lokacin ita ma ta gama shirinta tana jiran almajiran da za su ɗibar mata kayan abincin zuwa bakin kasuwa. Tafiya take cike da kuzari haɗe da karsashi saboda yau kam tana jin ta cikin ƙoshin lafiya. Sai dai ɗan abin da ba a rasa ba da yake damun zuciyarta. Har ta ƙarasa bakin rafi ta ɗebo ruwa ta kuma juyo don komawa cikin gari, tana tafe ta kare kanta da hat ta gargajiya saboda rana da ake tsulawa ga zafi. Yayin da wani gefen na sararin samaniya ya haɗa hadari wanda yake ta gangamowa lokaci guda har garin ya haɗe. Da alamun yau kam za a iya dacewa da ruwan sama. Wani iska ne ya taso mai wanda sakamakon haka ya sa wasu daga cikin mutane suke ta guje. Bayan ƙuran ya lafa ne kuma wani iska cike da yanayi mai daɗi ya sake tasowa. Cikin nutsuwarta take tafiya tana kuma ci gaba da tura kuranta ita ɗaya a hanya. Wani baƙin Prado ne ya yanko kan kwaltar da mugun gudu sosai. Daidai kafin motar ya ƙaraso inda take aka tsaya tare da jan brake da ƙarfi wanda ya ba da wani mugun sauti ji kake ƙuuu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Don ganin me yake shirin faruwa, ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni Maman Al'amin.